Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin tsofaffin jaruman Kannywood mata guda 15 da suka koma harkar fim bayan auren su ya mutu. Kamun nan kada a manta, ga wadda suke sabbi su danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun shirye-shirye ma kan lokaci. Ga wadda suke sofi, kada a manta a danna mana like idan bidiyo ya muku daɗi. Gaskiya 24 TV.
Mataki ado da jere, shimfiɗa girke gadaje, za mu je biki da gaje, gaja mai kiɗa makwalla. Wanda ni nake so ya yi wanka a ƙoramar so, na yi jarrabar so kan masoyin da baya gwabso. Shan zuma ake so har bilai babu wanda ke so. Mataki ado da jere, shimfiɗa girke gadaje, za mu je biki da gaje, gaja mai kiɗa makwalla.
Ga zuma da lemo, cigiyar so na kai na komo. Ga dali na nemo maganin so na je na tsamo. Gunki na komo don in yafa wa zuci lemo.
Mataki ado da jere, shimfiɗa girke gadaje, za mu je biki da gaje, gaja mai kiɗa makwalla. San ka ai zuma ne ban lasa ƙauna maɗi ne, haihuwa iri ne wanda Allah Ubangiji ne, ki da shi hakan ne muraya sunnarsa annabi ne. Mataki ado da jere, shimfiɗa girke gadaje, za mu je biki da gaje, gaja mai kiɗa makwalla.
Maryam Abiola, Sadiya Kabala da Tumba Gwaska ba za a kira su da tsofaffin jarumai ba, kasancewa ba wacce ta shekara 10 a masana'antar a cikinsu. Sai dai sun shiga wannan lissafi ne saboda sun yi aure kuma sun fito sun ci gaba da harkar su ta fim. Haka zalika, ba wai ana nufin waɗannan su ne kawai jaruman Kannywood mata da suka yi aure suka fito ba, amma su ne ake kyautata zaton sun dawo harkar fim, kuma ana ganin su ne cikin dukkan sha'ani na 'yan fim.